Samu a marwaita wanda bai ruwaito ba sai ko hadisi ɗaya ko bai ruwaito ba sai daga mutum ɗaya. Man lam yarwi illa an wahidin, wanda bai ruwaito ba sai daga mutum ɗaya. Fa ana ƙarfa wancan babin mako. Wa ana bi ma qad da min ruwatihi ma kaunihi qad mata fi hayatihi yuzadi al-irsalu nahu jafari wa hamzatin hadizatin fi uhari. Za ta shi nan ko? Akwai a ga malaman hadisi ko a cikin malaman hadisi akwai wanda baya ruwaya sai daga mutum ɗaya. Wannan yana da ƙayatarwa, sanin wannan ɓangare na ilimin hadisi yana da ƙayatarwa. To ya yi daɗi ko jalla ya fi kyau, wato yana da girma saboda can illa nan ma zama jalla, ya zama wata irin kafiya ce kenan. Nau'in kafiyar wace ce kenan? Harafi ɗaya tsakanin sakinai ko ya ake kiranta? In ko an ce wa zarifin halaka ya koma harafi biyu ko wannan ko da ake kiranta? Wanne ne mutawatira? Mutawatira wace ce mutaradifa kuma? Akwai kuma mutarakiba, akwai mutakawisa ko? Kamar Abul Ishirina, na misali kamar Ibn Abil Ishirina, Abdulhamid ibn Habib ibn Abil Ishirina, mutumin Dimishka, wanda ya rubutu yake mai rubutun Auza'i ne, an Auza'i ya yi ruwaya daga malaminsa Auza'i kadai, bai ruwaya daga wani malamin ban ba daga Auza'i ba. Haka nan ma kuma Asib ibn Ramrat Saluli, wanda yake ya mutu hijira ta 174, ya yi ruwaya daga Sayyidina Ali fil atba'i, a cikin waɗanda suka tabi'a. Sai Asibin ɗin nan ya daɗe a duniya, ya daɗe a duniya. To haka nan kuma Ubaidullah ibn Abdullah ibn Abi Thawr, wanda yake ya yi ruwaya daga malami shi na Abdullah ibn Abbas kadai. Ibn Abi Thawr bai ruwaya daga wani ba in ba daga Abdullah ibn Abbas ba. A kuma shi Ibn Abi Thawr ba wanda ya ruwaya daga gare shi in ba Zuhuri ba. Shi yasa shi Zuhuri shi kadai ne ya ruwaya daga Ibn Abi Thawr. Shi ko Ibn Abi Thawr ya yi ruwaya ne daga Abdullah ibn Abbas kadai. Shi yasa fardun bihima ya zama makaɗaici ne a halayen biyu. Man usni da an wanda aka karbo hadisi daga gare shi daga sahabbai wanda ya tafi mutu tun a zamanin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu da yawa daga sahabbai wanda suka mutu ko suka yi shahada a yaƙi a tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kula kai mai son sanin hadisi da wanda aka lissafa daga marwaita daga manzo sallallahu alaihi wasallam, tare ku da zama wasu ya mutu tun a zamanin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan fa'idar sanin wannan fanni shine a gane hadisi mursali idan wanda ya ruwaito daga shi sahabin nan tabi'i ne, to an san bai gan shi ba, lalle hadisi ne mursali. Ina misali kamar Sayyidina Ja'far, Ja'far dan Abi Talib, wan Sayyidina Ali, wanda yake yayi shahada a yaƙin Mu'tata a shekara ta 8 daga hijira. Buhari ya rawaito hadisinsa amma ba a Jami'u Sahih ba, a Adabul Mufrad. Muslim shi ya rawaito hadisinsa a Jami'u Sahih. Haka nan ma Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sun rawaito hadisinsa. Ko Sayyidina Hamzatu ɗan Abdul Muttalib, wato wanda ake wa lakabi da Abu Umara, amma manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ɗan uwan wajen shan nono. An ce Hamzatu an haife shi kafin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Akwai ruwa da cewa an haife shi kafin haihuwa Annabi da shekara 4, kuma ya shahada a yaƙin Uhudu shekara ta 3 daga hijira. To Dabarani ya rawaito hadisi na Hamzatu a game da tafkin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kamar sai da tana Hadija, wato Hadija din da tanwini larura ce, kamar na wata yau da halfin khidara khidara unai zakin ne. Sai da tana Hadija yar Huwailidu, wadda ta yi wafati ma tun ma kafin Annabi hijira zuwa Madina. Tare da wa'yansu kamar irin su Suhailu da Baira'a, Suhailu da Baira'a ko Abu Salama mijin Ummu Salama, wanda yake an karɓi ransa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake halin dawowa daga yaƙin Badar. To da irin wannan akwai irin su. To wannan babin gaba ɗaya Iraki bai kawo shi ba. Wannan babin gaba ɗaya ƙari ne na shi a Suyudi akan Iraki, don Iraki bai kawo shi ba. Ta alhamdulillah.